أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Bayaka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan wani a takaitaccen saƙo ne, karatu ne da zan yi shi insha Allah tabaraka wa ta'ala, wanda zai ƙunshi wato taɓa ɓangarori guda uku. Ɓangarori guda uku. Na farko, ɓangaren da zan yi magana a kai, zan yi magana da masoya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwana masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yan ɗariƙa Muhammadawa. Allah ya ƙara kusanci da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan, abu na biyu, zan yi saƙo zuwa ga Dr. Jaki, wanda akwai wani ɗan uwa da ya turo min abin da ya faɗa a cikin huɗubansa, insha Allah tabaraka wa ta'ala ya yi tambaya kuma zan ba da ansa yanzu. Na uku, zan yi saƙo zuwa ga wani mutum mai kwano, wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala shi ma yanzu ya faɗi waɗansu maganganu, yanzu zai ji abin da za mu faɗa. To alayi halin, a gurguje kan na ɓata lokaci, saƙon da nake son zan fara bayarwa zuwa ga musamman 'yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yan ɗariƙa, wanda kwanan nan yawanci an ga abubuwan da ake ta dambaruwa tsakaninmu da Izala akan ƙadiyar Salatul Fati, akan fifikonta akan sauran salatai. To na san ga waɗanda suke bibiyan abin da ya shafi social media da sauran gurare, yau ɗin nan sun ji jawabai na Maulan Mushe Tsari Usman Bauchi a radiyallahu ta'ala anhu, wanda wannan jawabi na Maulan Mushe Tsari Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu kusan za a iya cewa sun warkar musamman 'yan ɗariƙa waɗanda misali ko a ƙila ƙafarsu za ta iya yin rawa ko wani abu makamancin haka. To idan sun saurari wannan jawabi na Maulan Mushe Tsari Usman Bauchi, insha Allah tabaraka wa ta'ala za su samu waraka a cikinsa. Sannan kuma bayan wannan, ga wanda yake neman ƙarin bayani zai iya neman risalan nan ta Maulan Musho Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu, wanda khisisan yayi ta akan wannan mas'alan ne, mai suna Aljawabul Wadih fil Kalami ala Tafdili Salatil Fatih, Maulan Musho Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu. To saƙon da nake son zan isar zuwa ga yan ɗariƙa, ba sai na danna muryar Maulan Musho Tsaro Usman Bauchi ba, tana nan. Wato abu na farko da ya sa nake son wannan ƙadiyya ta Salatul Fatihi a bisa wannan gaba, yan uwa suka ji yan uwa suna ta magana, suka ji na ɗan yi shiru a kanta ina kallon mutane, dalilai ne guda uku. Dalili na farko shine an samu wasu daga cikin jagorori waɗanda suke manya, yana ɗaya daga cikin arzikin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana mu 'yan ɗariƙa, mu gode wa Allah, shine muna da manya, muna da shugabanni, muna da malamai, muna da iyaye waɗanda duk yanda kake jin gaskiyanka da abin da ka taka, suka ce tsaya a nan, to ba yanda za ka yi, dole sai ka tsaya, sai ka tsaya. To waɗannan an samu wasu daga cikin shehunanmu da suka ce da malamai da suka ce kar a biye wa karnuka masu haushi da yanayin yin hayaniya. Akwai dalilin da yasa suka ɗauko wannan ƙadiyan a dakata musu. Abu na biyu da yasa aka ɗan tsagaita wuta, ba wai fa an tsaya ba, ka ɗan tsagaita wuta, Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani akan wannan ƙadiyar, bayan ya gama ambato abubuwan Salatul Fatihi, sai ya ce to kuma kar ka tsaya kana kula wanda yake inkari yake musu. Ga wanda ya ji Maulan Mushe Tsaro Usman Bauchi yau zai ji abin da ya faɗa kenan. Ya ce masu musu ku rabu da su, ku ƙyale su. Ya ce ka ƙyale su, in ji Shehu Tijjani. Wanda ya yadda ya yadda, wanda bai yadda ba ya isa ya ce mu ba za mu yadda ba ne? Bai isa ba. Zai kai mu wuta, wutan da gidansu ne? Ba na gidansu ba ne. Babansa ne ya kera wutan? Ba shi ba ne. Zai hana mu shiga aljanna? Babansa ne yake da makullin aljannan? Ba shi ba ne. Kaga shi bai isa ya komai ba.
Abu na uku wanda ya sa, saboda kamar yadda na faɗa, muna son mu cire jahilai daga cikin da'irar zagayen duk wanda za a yi magana. Muna son mu cire jahilai domin mun ga masu dogon gemunsu da masu gajeren gemunsu, kowa yana ta magana, kowa yana ta magana. Wani in yayi magana mun san dalilin da yasa yayi magana. Akwai wanda aka samu ya fito takara ne, muka gane dan izala ne, muka fito muka share kafansa a nan Bauchi, muka gwabde shi. Da haka in yazo yana magana ya samu dama ne, yana hucawa shi ne, ku ƙyale shi, mun san me dalili. Akwai wanda shi kuma in ya fito yayi magana, dama mun taba mai kutufo, mun naushe shi da ruwan hujjoji, yanzu kuma yake ganin cewa lokaci yayi, yana ganin kaman zai rame. Ba ramawa za kaman za ka rama, ramewa za ka yi. Eh, ka yi gaba mu yi gaba, ka ce za ka rama ka rame, baka isa ba wallahi. In dai littafi zai yi magana to shikenan kun faɗi wannan kadiyar. To da yake muna son mu cire jahilai daga cikin da'irar faɗan, abu na uku sai yasa muka fara rubutu. Ga Kashfu Sitari yana, in Allah yadda ya kusa ya fito. An yi ɗimbin abubuwa da yawa, an tattaro maganganun malamai. Eh, Kashfu Sitari yana nan rubutu, littafi sukutum. Yan uwa ma sun yi ta ba da shawarwari a yi ƙoƙari a yi summarizing ɗinsa, a takaita shi kada ya wuce shafi 100, kada ya wuce shafi 100. Za mu bankaɗo mu gani. Kaga an cire jahili a cikin da'iran faɗan, sai ya zamana sai mai baki shi yake da shi, sai mai malami shi yake da abin cewa. To mun yi da ganin zakukunan wahabiyan dai da sauransu yana zuwa. To saƙon da nake so in nuna wa 'yan uwa shine, wato dalilin da ya sa wahabiya suka biyo tactics ɗin da suka biyo, in ma ba ku sani ba yau zan bayyana muku, saboda akwai waɗansu daga cikin 'yan ɗariƙan wanda za ka gansu kamar yaƙin wahabiyan ya so ya ɗan fara taɓa su, wannan virus ɗin. To za mu yi muku wannan bayanin dan ku gamsu, ku fahimci meye silan abin, meye dalilin. Lokacin da aka zo aka yi karatu a Kano, karatun da muka yi a Kano da malamai da abin nan, aka taru aka yi karatu, aka yi wa wahabiya bulala da dukan tsiyan da har abada ba za ku rama ba, sai dai ku yi ta zage-zage, amma duka kun da ku a wannan karatun kuma da ruwan hujjoji. Bayan an yi wannan karatun hankalinsu ya tashi. Kun san dalilin da yasa suka yi tarkizi akan kadiya ɗaya, kadiyar Salatul Fati kawai aka yi a gurin? Ba kadiyan Salatul Fati ba ne. To me hikiman su na yin tarkizi? Abu biyu ne, abu biyu ne. Abu na farko da yasa suka yi tarkizi akan Salatul Fati, na buɗi baki na ce akwai tilka asharatun kamila, karatu da za a yi musu akan ta'addanci. Malaman su da suke cewa ba 'yan ta'adda ba ne waɗanda suka mutu, mu nuna musu 'yan ta'adda ne tunda sun ce a littafi ne. Mu ɗauko littafin mu buɗe, wallahi allazi la ilaha illa huwa, ba littafi ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, suna nan sun yi mentioning ɗin sunan malaman ku, a buɗe a karanta wa mutane gurin. To tunda aka ce za a yi tilka asharatun kamila, wannan abin ya dame su, ya dame su, sai suke neman taya za a yi su kawar da hankalinmu kar mu zo mu yi wannan tilka asharatun kamila. Ku kwantar da hankalinku, tilka asharatun kamila za a yi ta ko ba yanzu ba. Dalili shine saboda an shiga watan Maulidi, muna son ya zamana cewa mun yi tarkizi, mun ba wa mutane haƙƙinsu a kan manzo Allah, mun yi ta shayar da zukatan mutane soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan Maulidi sai an yi tilka asharatun kamila. Eh, ta'addanci sai an bayyana, wallahi allazi la ilaha illa huwa, sai an bayyana ta'addancin ku. Tilka asharatun kamila tana nan. In kun ga ba a yi tilka asharatun kamila ba, to rai ne Allah Tabaraka wa Ta'ala bai ba mu ba, ko dama ne bai ba mu ba. Amma in ya ara mana numfashi da rai da lafiya da iko ya so, sai an yi tilka asharatun kamila, sai an bayyana wa duniya. Bari watan Maulidi ya dan gusa kaɗan. Wannan dalilin ne yasa sai kuka ga sun yi tarkizi Salatul Fati, an ce tafi kaza, tafi kaza. Shine dalili na ɗaya. A bayan wannan cewan batun abin nan, sai suna ƙoƙarin su ga, tunda kun san kwanaki an yi ƙadiyar Dr. Jaki, kuma wahabiya sun sha wahala a kai. Batun Dr. Jaki ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama sun sha wahala a kai. To sai suke neman bari su samo hanyar da suna ganin za su rama, za su rama. Ai mu ma mun danne musu Dr. Jaki, mun sa shi ya sha wahala, mun nuna ga irin illan da yawa musulunci, ga zagin da yawa Annabi. Don haka su ma sai suka fito, manyan su da yaran su, an ce Salatul Fati kaza, an ce Salatul Fati kaza, wai dan su rama a makwafin Dr. Jaki. Wallahi wannan tactics din ne da aka yin ɗariƙa. Wannan shawara ne ke ba ka gane me yasa suke yin haka. To abinda ni nake so in ba da shawara na farko da zan gaya wa 'yan uwa, shawara na farko da zan gaya wa 'yan uwa shine, di yanda za ka yi in kana almajirin Shehu Tijjani, kar ka taɓa jin tsoron bawahabi.
In dai kana almajirin Shehu Tijjani, kar ka taɓa jin tsoron ba sharri ba. In zai zama giya dan sharri, ya zama giya dan sharri, amma kar ka ji tsoronsa. In kana almajirin Shehu Tijjani, ka ji tsoron bawabiye. Habba kai kuwa, kana almajirin Shehu Tijjani ka ji tsoron almajirin Ibnu Taymiyya? Wallahi allazi la ilaha illa huwa, kar ka yaka. Duk abin da za su fito su faɗa, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, da sharaɗi ɗaya: idan abin da suka faɗa gaskiya ne, to gaskiya ta fi ƙarfin kowa, ta fi ƙarfi na, ta fi ƙarfin kowa. Ba su za ka duba ba, ka duba abin da suka faɗa. In gaskiya ne, ka sunkuya wa gaskiya kai, wannan gaskiya ne, babu shakka akan haka. Amma in ƙarya, za su cika da ƙarya, za su cika da baki, su haɗa ka da wawaye. Ai wannan ya ce salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya, ai wannan an ce tafi dukkan salatai. Suna wannan, kai kuma wannan sai baka tsoro, ka fara makyarkyata. Dan Allah, wannan maganganun da an yi shiru a iyaka. Kana almajirin Shehu Tijjani, wa zaka ji tsoro? Kana da hujjar, kana da hujjar abin da aka gaya maka wasa ne? Bayan an ɗauko maka littafi ba ma na almajiran Shehu Tijjani ba, an maka karatu a ciki, ka ji mas'ala ba mas'ala ce ta Tijjaniya ba, mas'ala ce ta musulunci gaba ɗaya. A haka kuma ka yadda ba wahabiye baka tsoro? Ba wahabiye ka rasa wanda aka ji tsoro sai ba wahabiye almajirin Ibnu Taymiyya. Habba, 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 da Allah da annabi, da Allah da annabi, in dai kana ba Tijjani, zuciyarka ta dake akan gaskiya. Amma in ka ga abin da aka kawo maka cewan wannan abin shiririta ne, ka watsar da shi. Amma in gaskiya ne suka fuskance ka da shi, ka tabbatar gaskiya ne, to ka sunkuya wa gaskiya, ka sunkuya wa gaskiya. Shi sunkuya wa gaskiya ba faɗuwa ba ne. Kuma wallahi allazi la ilaha illa huwa, da mun fahimci abin da suke faɗa gaskiya ne, da mun sunkuya mata, ba dan su ba, a dan gaskiya ta kai a sunkuya mata. Amma wani barazana da buɗe ido, su wahabiyawan sun sani. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, da ba dan albarkacin manya da suke cewa kai, kai shiru, ka tsaya, ka tsaya, ana dakatar da mu ba, wallahi sai su sun sani. In duk sifika, in duk wani bawabiya za a naɗa mai sifika a bakinsa a banne da su, su kaɗai sun sani bakin nan nawa ya gusar da su. Sai dai in abin da zan faɗa bani da hujja, amma in ina da hujja sai sun yi shiru, sai sun kawaita. To da haka almajirin Shehu Tijjani, ka zamo da kake ba wahabi ya daina baka tsoro, ya daina baka tsoro. Ka riƙe carbinka, kai ɗariƙa, kai alfahari da Shehu Tijjani, ka riƙe Shehu Ibrahim gangan, kar ka yi wasa. Ka riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe sabon Annabi, ka riƙe Shehu Tijjani, ka riƙe Shehu Ibrahim gangan, kar ka yi wasa da su. Ka buga ƙirji kana kan daidai, su daina baka tsoro. Ka fahimci wannan. Abu na biyu, wasu yan uwa daga ciki abin da yake damun su shine wahabiya suna da sharri. Yanzu mutanen da suke fitowa su ce gwamma 'yan kidnapping da 'yan ɗariƙa, gwamma 'yan kaza da 'yan ɗariƙa, suna da sharri, suna da kaza, za su iya halaka mutum, za su duk mun sani, kuma mun san sharrin su, ba abin da ba za su iya ba. To amma me ya zan yi? Misali, dan tsoron sharrin bawahabiya sai in bar Shehu Tijjani? Dan tsoron sharrin bawahabiya sai in bar Annabi Muhammadu? In fito in ce ba zan yi tawassuli da Annabi ba, in fito in ce ba zan nemi taimakon Annabi ba, in fito in ce ba na son Annabi, in fito in ce ba na son Shehu Tijjani saboda ina tsoron sharrin bawabi, in fito in yi haka? Kai ma ka san ba zai yi haka ba. Dan haka kai ma bisa shawara, an san duk sharri ne, sharrin su ba abin da ba za su iya ba, kuma mun sani. Wannan yana daga cikin sharrun su ne, abin da suka ga Allah Tabaraka wa Ta'ala yayi mana katanga daga sharrun su, to shine za ku ga sai ku ga sallabe zuwa ga hukuma. A wannan yayi mana kaza, mu kai shi wajen DSS, yayi mana kaza, mu kai shi kotu, yayi mana kaza, mu kai shi wajen, ba dan komai ba saboda dai suna neman sai sun walakanta mutum, kuma suna neman rayukan mu. Mun sani farautar rayukan mu suke yi, kaman abin nan haka suke farautar rayukan mu, mun sani duka. To amma wannan sharrin kuma sai ya sa mu ji tsoro, mu bar bayyana aqidan mu. Su ba su ji tsoro ba, sun bar bayyana aqidan su, su daina, su ba su ji tsoro ba. Yanzu kai kana almajirin Shehu Tijjani, wanda bai ji tsoron fitowa ya kafarta iyayen Annabi ba, ƙarara zai hau mimbari ya ce aqidansa iyayen Annabi suna wuta. Ƙarara zai hau mimbari ya jingina wa Annabi rashin albarka. Ƙarara ba wahabiye zai hau kan mimbari ya ce Annabi mutum ne kamansa. Ƙarara ba wahabiye zai hau kan mimbari ya kafirta wasu daga cikin sahabban Annabi. Ƙarara duka waɗannan. Shi bai ji tsoro ba. Kai ne da ka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi maka komai, kai ne da ka yadda manzo Allah babu irinsa, kai da ka yadda Annabi ba mutum ne irin ka ba, kai ne kuma zaka ji tsoron bayyana aqidanka. Shi bai ji tsoro ba, kai zaka ji tsoro da wani dalili?
Wani dalili? Da Allah da Annabi, sharrun su gaskiya ne. Me ya amfanin hasbunallahu da aka baka bayan wazifa? Da wasa aka baka wannan dama dan ta ya zama ta zama maka ita ce bama baman da zaka dana wa sharrace sharracen wahabiya. Hasbunallahu ka riƙe. Mu ba mu yawo da makami, ba mu da alaka da 'yan ta'adda, ba mu da alaka da masu dana bama bamai, amma an sani su duk 'yan ta'addan duniya daga cikin su yake, daga cikin su suke. To kai ka riƙe hasbunallahu, ka riƙe Allah, ka kuma fito abin da ka yi imani da shi na gaskiya ka faɗa. In ka ga wani wanda yake cikin ɗariƙa yana kan kuskure, ka nuna baka tare da shi. Nawa ne muka fito a cikin ɗariƙan ba ko wanda suke cewa 'yan haƙiƙa ne su, masu cewa komai Allah, masu cewa kaza? So nawa muka fito muka yi musu raddi? So nawa muka nuna ba mu yadda da su ba? So nawa muka nuna ba mu tare da su? Kuma ba mun yi wai dan mu gamsar da wahabiya ba ne. A wallahi tallahi, duk lokacin da ka ji muna faɗa da 'yan haƙiƙa ko muna faɗa da masu barna a cikin ɗariƙa, muna yi ne dan mun gamsu abin da suke yi barna ne. Ba ruwanmu da wani bawabi. Me bawabi zai maka? Me bawabi zai maka? Ka samu kafarka ta tsaya steady, ka riƙe Annabi tsaf, ka riƙe Annabi, ka fuskanci kowa, za ka mangaje shi, ba abin da su iya maka. Sharrin dai da za su iya yi shikenan, mun kai shi wajen hukuma, mun kai shi kaza, mun kai shi kuje, wannan za ku iya yi, amma kuma za ku iya raba mu da aƙidar mu. Shi karfa ka mance kai dan ɗariƙa, wanda fa ya zo ya ce baya son taimakon Annabi, ya kira Annabi ya ce kowa ne ba na son taimakonsa, cewa ya ko bindiga za a sa mai ba zai sauka daga kan aƙidar ba, yana kan aƙidarsa na baya son taimakon Annabi. La ilaha illallah shi yake da wannan. Kai da kake da annabin, kai yadda da annabin zai taimake ka, kuma kai ne zaka dinga wani ɗarɗar. Da Allah da Annabi, ba haka ba ne. An turo min muryan wata baiwar Allah, suna nan suna ta sharri, yanzu malaman su suna magana Abul Fatai ma za su yi masa irin abin da suka yi Abdul Jabbar. Sai Allah ya tsine musu in sun fasa albarka. Allah ya tsine wa duk wahabiyan da bai yi ba, Allah ya tsine masa albarka in sun fasa. Allah ya tsine musu albarka in sun fasa. Sai me? Wannan shine zai sa barci. Kuma kai yanzu a tunaninka, ba a tunaninka target ɗinsu ni ko target ɗinsu kai? Ba ni ne target ba, Shehu Tijjani ne target. Ku nemi wannan hayaniyar da wannan yayi da sunan huɗu ba limamin Central Bank, ku nema ku ji. Fitowa ya karara ya ce don haka wannan batun Salatul Fati abin da muke yi sai dai a fito a karyata Jawahirul Ma'ani. Aha, ba Abul Fati ba ne target, a zaton ka ni ne target, Shehu Tijjani ne. Ba ni ne target ba, Shehu Tijjani ne wallahi. Ya faru a Kano, ga wanda ba su sani ba, lokacin da aka yi kadiyan 'yan hakika a Kano, in ba ku labari me ya faru. Abin da ya faru, samun wasu aka yi, aka samu wasu daga cikin shehunan mu, khalifofin mu, suka tafi da kyan zuciya, suka shiga gidan rediyo tare da wasu malaman wahabiyan, suka ce abin da 'yan hakikan nan suke kafirci ne, bayi daga cikin koyarwan ɗariƙa Shehu Tijjani. Kiran wani Allah ko ka zagi Allah ko ka yi wani abu bayi daga ciki, mun barranta daga gare su. Suna faɗan haka sai aka samu wani yaro daga cikin ɗaliban wahabiyan a nan Kano ya fito, abin da yake faɗa daga buɗan bakinsa sai ya ce, to kukan mun ji kun fito kun wanke kanku ba ku tare da su, tunda kun fito kun wanke kanku ba ku tare da su, yanzu saura abu ɗaya za ku mana, sai ku fito kuma ku ce ba ku tare da littattafai, saboda littattafan ɗariƙan nan su suke koyar da wannan abin, a fito da su a ƙona su. Zatanka wannan batun Salatul Fatihin, ka kaddara, Allah ya kiyaye, Allah kar ya nuna mun wannan rana a ce zan fito in ce wai wannan abin da na yi na yi kuskure, dan haka na yi kuskure. A zatanka na tsira? A lokacin ne na buɗe kofan da za su hari Shehu Tijjani, za su ce Shehu Tijjani ne ya faɗa, ɗauko a hare shi, a ɗauko a hare shi. To ina nan kyan, ban faɗi ba, ban canza ba. Wannan magana ba haka take wallahi, haka take wallahi. Ni suke target? Aka ce maka ba ni ba ne, Shehu Tijjani suke target. Kuma ka gwada ka gani, waɗanda ma suka yi sassauci akan matsalan zaka ji sun ce maka to shikenan, ai kuma yanzu sai ka yi ƙoƙari, sai a yi ƙoƙari Shehu Tijjani ma a fito a ce yayi kuskure. Ko huduban Dr. Jaki ku ji jiya, za ku ji sun faɗa Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya me ba ruwanmu da shi, za mu yi addini babu shi, mun jefar da shi. Abdul Wahab din me, kuma kun isa ku fito ku ce ba ku san Shehu Tijjani. Ai saboda ka san mutum ne in yayi asara burinsa kai ma meye ka yi asara, duka ku taru ku rasa. Ba ran da za mu bar Shehu Tijjani cib da taya. Eh, Shehu Tijjani ba za mu faɗa ba. In fito ni in ce maka Shehu Tijjani ya yi kuskure ba ni har abada a wannan bakin nawa ko Shehu Ibrahim. Kai ba Shehu Tijjani ba, malaman mu wanda muke raye da su yanzu, kalifofi, ƙaryanka ka fito ka ji ina cewa Sun yi kuskure, na jefar da su, ba zan faɗa ba. Kai da ka jefar da Ibnu Taymiyan, dama jefaffe ne, ko baka jefar da shi ba, duniya ta jefar da shi, Allah da manzo Allah sun jefar da shi. Dan jaki ya jefar da shi ba wani abu ba ne. Ya rage maka ka ce eh, masu bautan shehunai, faɗa dai ba zan dai jefar da Shehu Tijjani ba, faɗa ba zan jefar da Shehu Ibrahim ba, faɗa ba zan jefar da shehunan mu gaba ɗaya ba, ba zan jefar da Sharu Ibrahim Sale ba, ba zan jefar da Shehu Dahiru Usman Bauchi ba, ba zan jefar ba, ba zan jefar da kai ba, ba shehunan mu ba. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, batijjanan da aka haife shi yau a cikin Tijjaniya ya fi ƙarfin in jefar da shi don in yabi Ibnu Taymiyya. Ƙarya yake yi, wallahi ƙarya ne. Batijjane yau yau a haife shi, wallahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan iya jefar da shi dan ɗau Ibnu Taymiyya ba. Ibnu Taymiyan banza, Ibnu Taymiyan wofi. Ku da kuka mammauje hancin maluman ku, eh, ku da kuma mammauje hancin malaman ku, kuje, mu ba za mu jefar da Shehu Tijjani ba. Kuma daga ran da ka sake wannan virus din ya harbe ka, irin wannan virus din wahabiyawan, malamanmu suna kuskure, suna da to in malami na yayi kuskure, malamin ka yayi kuskure, mu da muke cewa ɗalibai ne muke karɓa daga wajen malaman mu ne muke kan daidai. Ina masu gyara mana? Sai dai kawai a sa ku yi ta su suna bibbige hancin malaman su, suna ƙaryata malaman su, shikenan kuma wato a zuwa ɗora ku akan wannan layin, kai ma ka bige hancin malaman ka, ka ɗora kai wannan kul ɗinka. Wallahi ka zamanto mai hankali. Ba ran da za mu yadda Shehu Tijjani ta maka zafi. Eh, masu shan Shehu ƙwarai, san Shehu yanzu haka, Shehu mu da Shehu kankan, ba mai raba mu, ba mai raba mu. Wannan wayan ba inda zai kai ku, ba inda zai kai ku. Ya kamata ku fahimci wannan. Da haka batun wani sharri su daina muku wayo. Kuma wannan irin zaƙin baki da suke muku, kun gani abin da shi ya jawo wasu. Zan ba ku misali, shi ya jawo wasu da irin wannan zaƙin bakin da irin wannan sharrin da wahabiya suke yi. Ai malaman mun nan mu ma namu suna kuskure, kuma naku suna kuskure, don haka kawai mu tafi, mu tafi, mu je mu riƙe annabi gagangam, a riƙe annabi. Amma ka rayu da annabi ne? In ka isa, tsallake duk wani ɗauri da wani shehi da wani littafi da wani malami, ka tafi gurin annabi kai tsaye. Dole sai ka riƙe wani, kara mai da ku wawaye. Wannan dalilin shi ya jawo akwai wanda da a fahimtar mu da su suna daga cikin a 'yan ɗariƙa masu kuma san annabi, suna waƙa, zaka ga suna waƙa, amma da wahabiya suka raɓe shi, yanzu shi yana nan kaman jemagi, bai bar ɗariƙan ba, bai ce ya bar ɗariƙan kwata-kwata ba, sannan kuma bai ce ya shiga cikin wahabiyan gaba ɗaya ba. Da haka zai yi magana zai zagi Shehu Ibrahim, mawaƙi ne fa. Zai yi magana zai zagi Shehu Ibrahim, zai yi magana zai zagi shehunai, zai zagi ɗariƙa, zai yi kaza. Amma kuma abun mamaki, tun da aka gane gubar wahabiya ta harbe shi, kana zuwa ka ce masa annabi ne haske, zai ce maka ƙarya ne, wannan hadisin bai tabbata ba, annabi ne farkon halitta, ƙarya ne. Kana sufi, baka yadda annabi haske ba ne, baka yadda annabi ne farkon halitta ba, da sunan kana faɗa da Shehu Ibrahim. Sannan kuma za ku ga duk wani sharrin da wahabiyawan za su faɗa akan annabi, za ku ga sun ja baki sun yi shiru. Har akwai 'yan gangan masu ɗaure musu gindi, ai wannan ya zagi Shehu wani, barin bashi kujeran umara, ya zagi Shehu Ibrahim, ya zagi Shehu Tijjani, barin bashi kujeran umara. Eh, wannan to kun ga yana ɗaya daga cikin me ya jawo su wannan sharrin wahabiyan na nuna musu ai mu muna son kaza da waye da wayo. A haka suka wafice su, gashi sun tafi. Kuma abin da muke gaya muku, kwantar da hankalinku, wahabiya, ku ji da kyau, ga wani karatu ku karɓa. Wallahi tallahi, Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani ginin Allah ne, dan adam bai isa ya rusa su ba. Innal ladhi samaka sama'a banalana baitan da aimuhu a azzu wa atwalu baitan banahu lanal maliku wa ma bana hakamu sama'i fa innahu la yunqalu. Shehu Ibrahim ginin Allah ne, Shehu Tijjani ginin Allah ne, baka isa ka rushe shi ba. In kuɗi kake takama da shi, zan ba wannan ya zagi Shehu Ibrahim, in kai Shehu Ibrahim ya zagi kaza, ya ce annabi ba haske ba ne, ya ce annabi ba shine farkon halitta ba, barin kai shi umara. In kaɗin da wannan zaka yi, ka ruɗi kanka. A ƙasan nan mun samu labari, mun ga irin su Cancangi. A jikin jirgin Cancangi, abin da yake rubuce a ƙofar jikin jirgin shine Abu Shak Abubakar Mahmudu Gumi, wanda suka bi suka ba suka sake wa Gumi daula don rusa Shehu Ibrahim. Yau ina Cancangi? Ya lamarin Shehu Ibrahim yake? In kuɗi kake bi, ka ba hankali. In malinta kake ji, kai malami ne, da malinta zaka rusa Shehu Ibrahim, ba hankali. Ina Gumi yau? Ina Gumi? Babu labarin Gumi. Ga Shehu Ibrahim yana tsaye kyankyan, kullum sai ƙara girma da daraja da soyayya yake ƙara samu a zukatan masoya annabi. Idan mulki kake ji, kake ganin zaka rusa Shehu Ibrahim da shi, tambaye yau ina Sardauna, ina Sardauna, ina Shehu Ibrahim?
Yau sai ka tara mutane yara 100 a cikin makaranta, ka ce musu waye Sardauna, ba su san waye Sardauna ba. Waye Cancangi, ba su san waye Cancangi ba. Waye Gumi, ba su san waye Gumi ba. Ce Shehu Ibrahim, zaka ji sun ce Inyas radiyallahu anhu. Da haka wannan shawara ne ga masu hankali. Izala su daina yaudaran ku wani zaƙin baki. In ka ga ɗan izala ya zo yana maka daɗin baki, wallahi mu malaman nan duk suna kuskure suna daidai, kai ma ka yadda shehunan kan nan suna kuskure suna yin daidai suna, to sai in na yadda shehunai na suna kuskure suna yin daidai, sai na zo na faɗa a midiya dan in walakanta su da sigan walakanci. Kai ma sai a maka wannan, ka yadda shehunanka suna yin kuskure suna yin daidai. Rami ya tona maka, kana fadawa zai birne ka. Na Indiyawa margaya sala, ka riga ka tafi wallahi. Na Indiyawa margaya sala, ka tafi. Ba a amince musu, ba a amince musu wallahi allazi la ilaha illa huwa. Masharrantan mutane ne, ku bi a hankali, ku bi a hankali. Da haka mu mun raba su gida biyu. Waɗanda suka zo masu hauka da dabbanci a cikinsu, za mu yi musu raddi na ilimi, mu bulale su da harce mai zafi. Waɗanda kuma a cikin wahabiyawan suka gwada suna son ta'aluf, suna son haɗin kai, waɗannan muna son irinsu. Fa in janahu lisilmi fajna laha wa tawakkal ala Allah. Iza salamuna salamnahum wa iza harabuna harabnahum. Yawwa, in sun nemi zaman lafiya mu zauna lafiya, in sun nemi yaƙi muna shirye da makamin baki da harce da littafi, duka za mu karar da su. Wannan haka yake, wannan haka yake. Don ana samun daga ciki za ku ga ba laifi ba ne, ana samun irin su yanzu misali kaman Imamu Ahalis Sunna nasu Mala Abdulwahab na Kano, za ku ga maganganun da yake maganganu ne waɗanda hankali za su karɓe su. Ba laifi irin waɗannan ka zauna ka yi magana da shi, ka girmama shi, ka duk da ka san ra'ayinsa, to amma wajen furta ra'ayinsa yakan faɗa da girmamawa da mutuntawa, shi ma ba laifi ba ne in ka mutunta shi. Irin su Malam Aminu Daurawa, za ku ji irin maganganun da suke yi, irin waɗannan maganganu na mutuntawa, na hikima da sauransu. Ko ka saba musu ba laifi ba ne in ka mutunta su. Amma kun ga irin su Dr. Jaki, irin su Mai Kwano, dole mu waɗannan dole za mu turara su a lungu, mu musu hayakin da sai sun yi atishawa. Kawai abin da za mu ce za mu ba wa wahabiyan da masu sauƙin hali a cikin su haƙuri shine ba yanda za a yi Dr. Jaki ko Mai Kwano su zo su taɓa Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, sai ka ce in tsaya akan Dr. Jaki ko a'a. Ibnu Taymiyya zan ɗauko in tale shi, in zuge shi. Kai da ba da kai nake yi ba, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ko da an taɓa Ibnu Taymiyya ka ji wani abu, ka yi haƙuri. Na taɓa ne don waɗancan, saboda waɗancan ba su da rai a jikinsu. Man yahun yashunul hawanu alaihi malu jirhin bi mayitin ilami, matattu ne, ransu shine Ibnu Taymiyya, to ran zan soka saboda su ji zafi. Ba zai taba min Shehu Tijjanin zo in taba shi ba, shi din banza ko ni ya taba bai kan taba shi ba. Shehu Tijjani in ya taba min Ibnu Taymiyya, da yana da na gaba da na Ibnu Taymiyya, da Ibnu Taymiyya zan taba. Wannan shine magana. Da haka waɗancan irin waɗannan malamai masu kira da hikima da basira, amma suna kira kan aƙidan su, wannan labas ba laifi, mu ma cikin girmama su da mutunta su. Amma wawayen cikin su da karnukan cikin su waɗannan, da haka ka kwantar da hankalin kan ka gaba wabi yana maka wani wayo dan ɗariƙa, ka nutsu, ba dan Allah yake yi ba, yana yi ne dan ka sunkuya ya taka ka ya birne ka, ya birne ka. Wannan ita ce magana ta gaskiya, ina gaya maka. Da haka abin da ya tabbata maka da ilimi a ɗariƙa, to kar ka ji tsoron fitar da shi, kar ka ji tsoron riƙe kayanka. Allahumma in wani abu ne wanda ba ilimi ba ne, ya saba wa koyarwan Annabi, aka ce wannan shine ɗariƙa, to wannan kuma ba laifi ba ne da mu da kai duka mu haɗu mu ajiye, ba dan wahabiya ba, dan dole mu bi gaskiya. Wannan shine magana ta gaskiya, wannan shine magana ta gaskiya. Wannan shawara ne muke bayarwa zuwa ga 'yan uwa da sauransu. Ya kamata akan wannan kadiyan hankalinsu ya dawo jikinsu. Wahabiya suna nema su yaudare ku. Ba Abul Fati ba ne target, kar ka ɗauka ni ne target, Shehu Tijjani ne. Kana buɗa musu za su ce to kare ta Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ne target. Yawwa, da ka su yaudare ka wani masulatul kalami, in kana neman, kana ganin kai kana yi dan ka sami soyayyan su, istimala, ka jawo su a jikinka. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akuya ce ta shayar da damusa, wata rana zai cinye ta. Waɗannan mutanen wahabiya zaka ba wa amana. To bayan wannan, yan uwa, a gurguje ina da wani sako da nake son zan isar zuwa ga ɗaya daga cikin, zuwa ga wasu malaman wahabiya guda biyu. Ɗaya saƙonsa mai ɗan sauƙi sauƙi ne, ya burge ni. Ban san sunan malamin ba dai, amma dai ina kallon sa haka a social media, ɗan izala ne, ina kallon sa haka a social media. Ga abin da yake faɗa.
Yau ku dubi.
Yadda ake cin amanar ilimi. Kakan mutum ya zo yana sharara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Kwanan nan ga wata ƙadiyya da ta taso satin nan da ya gabata kan salati Ibrahimiyya da salatul Fatih. Akwai wani ƙaninmu ɗan Bauchi, Abul Fatihi, ya fito yana rantsuwa da Allah wai salatul Fatihi ta fi salati Ibrahimiyya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, abin da yake akwai, Allah ya saka masa da alkhairi, saboda na farko usulubin da ya bi, ya bi usulubi mai kyau na girmamawa, na mutuntawa, ba laifi insha Allah. Sai dai abin da kawai zan ce wa malam, da ban san sunan malamin ba ne, abin da zan ce wa malam, na ga dai yawan mata haka suna dan yawa hawa TikTok ɗinsa, ina muna ce wa malam ya bi ya ji da na faɗa, sai ya ji meye hujjoji na. In yana da hujjojin da suka fi nawa ƙarfi, ya fito min da shi. Na yi karatu ɗaya, biyu, uku duka akan kadiya. Na zo da littattafan malamai da maganganun malamai na karanta. Malam zai iya nema ya ji insha Allah tabaraka wa ta'ala, bisa shawara, ba lallai sai yadda da ra'ayina ba, amma ya ji menene abin da na faɗa. Sannan kuma malam in yayi haƙuri, insha Allah tabaraka wa ta'ala, Kashfu Sitar, littafi da za mu rubuta yana nan zai fito. In ya fito kyauta ma za a kawo wa malam, zai duba ya gani menene maganganun malamai, mai malaman musulunci suka tafi akan wannan kadiya insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya saka masa da alkhairi, mun gode. Sai malami na biyu wanda shi ban so na kula shi ba, wani ba ƙauye a nan Bauchi, ɗan Yalwa, wanda alhamdulillahi maganganun da aka turo ya a kaina ban yi tsammanin haka daga bakinsa ba, amma na ji ya yi zagi, ya kira ni da mahaukaci, ya kira ni da kare. To ala ayyi halin, malam ya makara ne, ya san shi kansa an ce ba wahabi, ya san shi ba wahabi ne. To shawaran da zan ba malam, ya je ya bincika littattafai na malamai, musamman mu'asirai a yau. In an ce khawarijul asri, khawarijawa na wannan zamanin, ya ga suwaye khawarijawa. Kusan dukkan malamai bakin su bai saba ba cewan khawarijul asri su ne wahabiyawa a yau. Malam daga Yalwa a nan Bauchi, kai kuma kana ɗaya daga cikin wahabiyawa, kaga kana daga cikin khawariju. To khawariju kuma manzo Allah ya tabbatar a hadisi wanda har malamin ka Albani ya ce ingantacce ne. Manzo Allah ya ce al khawariju kilabun nari, khawarijawa su ne karnukan wutan jahannama. Da haka ba Abul Fati ba ne kare, kai ne kare, kai ne kare, in ji wa? In ji Annabi, saboda kai ba khawarije ne. Al khawariju kilabun nari, wahabiyawa khawarijawa su ne karnukan wutan jahannama, karnukan wutan jahannama. Ba su da hankali, ba su da hankali. Na'am, a wajen ku ba mu da hankali, amma sai dai in tabihu majaninu illa anna sirra jununihimu azizun ala abwabihi yasjudu al-aqlu. Eh, ba laifin kun kira mu mahaukata, sai dai haukan namu yana da wani sirri wanda idan hankalin masu hankali ya zo kofan haukanmu sujada yake yi. Hankalin masu hankali in ya zo kofan haukanmu sujada yake yi, ya san mun fi su. To don haka in za ka yi zage-zagen ka, wannan kana da yanci ka yi tashancinka da karnukancinka, wannan za ka iya zuwa ka yi, bani da matsala da kai. Amma in ka isa, karatu ne na ɗauko littattafai na karanta, buɗo ka ce babu. A nan ne zan gwada maka kasawanka. Ba sunanka dakta ba, ba sunanka profesa ba, ko sunanka meye, ko kai ne shaidan wajen ilimi, ɗauko, a nan ne zan gwada maka kasawanka. Amma dan zagi, cin mutunci, wannan kai ta shafa. Wannan ita ce a kadiyar da zan faɗa akan wannan. Da aka yin wa a taƙaice zan tafi abu na biyu a gurguje. Abu na biyu a gurguje, zan sa muku shi wannan bawan Allah namu na nan garin, ku ji me ya faɗa, ku ji tambayar da ku ji abin da ya faɗa da sunan wai ilimi. Wannan ne fa sunan ilimi. Za ku ji abin da ya faɗa. In mun sa muku sai kuma mu biyo Ƙur'ani zalla za mu sa ya bashi an samu ƙaryata shi. Wannan shi yake gwada muku tauhidi da suke cewa suna kiran mutane akai, ƙarya suke, ba su san me tauhidi ba. Ga jawabinsa, ga jawabinsa kaman haka insha Allah.
Ka nemi wata kalma mana, ba kalma ne, ba kalma da aka kira shi your my lord, your worship. To yanzu aka kira Allah kuma ka ce masa me da Turanci? Oh God. Wallahi ku ji tsoron Allah, lauyoyinmu, ku bar waɗannan kalmomi.
Daina kiran alƙalai my lord ko our lord ko your worship, sabo ne. Malamai sun tabbatar da cewa ba ana ce alƙalin alƙalai ba. To wallahi malaman musulunci sun tabbatar cewa haramun ne, shirka ne. Alƙalin alƙalai shine Allah. Allah shine qadir qudati, alƙalin alƙalai shine Allah. Ba wani mutum da ce masa alƙali alƙali, ku bar shi a gidan kadinsa kawai. Amma alƙalin alƙalai, mai hukuncin masu hukunci, ahkamul hakimina, Allah. Dole akwai mutane tauhidi, kun bambance Allah da wani wanda ba Allah ba, ko da kalmomi. Sai za ka ce ku karanta tauhidul asma'i was sifat, tauhidin da yake bambance sunan Allah da wani, tauhidin da yake bambance siffan Allah da wani. Amma wani yanzu ka ce masa tauhidul asma'i was sifat, ba bai ma sani ba, bai sani ba, saboda babansa bai sa shi a islamiyya ba. Haka ya taso gardi gardi, almajirin bature, yana hada sunan Allah da wani. Amma mai Allah ya faɗa Alqur'ani? Hal ta'lamu lahu samiya. Haka ba Allah ya ce sai hal ta'lamu lahu samiya. Shin kaji wani mai siffa irin na Allah? Shin kaji wani mai suna irin na Allah? Wallahi wurin mu babu, wallahi babu. Duk wani sunan da muke kiran Allah da shi, wallahi ba za mu kira kowa da shi ba a duniya nan, ko mun mukamin sa. Da haka ku daina ce ma wani alƙalin alƙalai. Alƙalin alƙalai shine Allah. Kun ji ko ba ku ji ba? Wannan fa tauhidi muka karanta da muke gaya muku, ba tatsuniya ba ne. In kun ce mu kawo gurin, za mu kawo muku a rubuce, mu sa hannu mu nuna muku. Ka taɓa jin a zamanin manzo Allah ko zamanin sahabbai ko zamanin an ce wani alƙalin alƙalai qadir qudat? Ka taɓa ji? Ka taɓa ji?
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi manzo Allah yayi gaskiya da ya ce waɗannan mutanen su ne kilabun nari, karnukan wuta. Wutan jahannama suna da karnuka, to wahabiya su ne karnukan wutan jahannama. Manzo Allah kuma yayi gaskiya da ya ƙara sifanta su da ya ce musu sufaha'ul ahlami, wawaye ne a tunani. To wannan ne dalilin da yasa muke gaya muku, in kun ji suna cewa tauhidi, ƙarya suke yi, ba su san me tauhidi ba. Yanzu wannan wani lauya ne ya turo mun, wai ka je ka kira, ka tsaya a gaban alkali sai ka ce "My lord", sai ya ce ai my lord Allah kenan, your worship wai Allah kenan. Don haka duk wani suna da ake gaya wa Allah ba a kiran kowa da shi. To ku zo Qur'ani ya ƙaryata shi. Daɗin mu kenan, ga ayoyi za mu kawo. Ka yi zagi mun gane ka munafiki ne kai. Yawwa, ayoyi gashi za mu yi, ga ayoyi, ga ayoyi. Wannan fikirar sai yasa ta nan za ku gane wanda ya dora su akan wannan batan, Ibnu Taymiyya, da ya dora su akan wai tauhidul asma'i. Raba tauhidin nan na Ibnu Taymiyya rubabban raba tauhidi ne. Tauhidul asma'i was sifati yayi gware da alqur'ani, dole ya rushe, dole ya rushe. Gashi bari ku ji cewan kiran Allah Tabaraka wa ta'ala da wani suna, sai kaga wani halitta kuma ka kira wannan halittan da wannan sunan. Wannan yana cikin alqur'ani. Za mu ja musu bakin sai mu bassu, saboda muna yi musu karatu mu warware musu, su fito suna mana rashin kunya. To za mu ja bakin, za mu gwara musu, mu nuna musu illan, in ya so su su je su warware, su bambance ya aka yi haka ya zamanto haka, su bambance aka yi zaka ya zamanto haka. Yan uwa, daga ciki alqur'ani kowa yanzu shi zaka ga suna kiran malaman su da me? Alimu, malam wani, alimu wani, malam wani. To waye alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada? Ba Allah ba ne? Mai ɗaukan hoto, mai ɗaukan hoto dai sunan shi almusawwiru. Mai ɗaukan hoto, daga cikin sunayen Allah akwai almusawwiru, akwai almusawwiru. To yanzu ya zaka yi ka zo da wannan? To ku bar wannan karara, ku zo ku ji cikin alqur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Baqara ga abin da ya ce: Rabbana, Ubangijinmu, rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika. Allah ka turo a cikin su, ka turo musu wani babban manzo wanda zai dinga karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba, zai koyar da su alqur'ani, wal hikimata, da sunna, wa yuzakkihim, zai tsarkake su. Innaka, lallai kai Allah, antal azizul Hakim. Allah kai ne al-azizu, kai ne al-hakimu. Ku ji sunan Allah, al-azizu, al-hakimu, haka ne ko? To ku dawo mu tafi cikin suratu Yusufa, ga abin da Allah ya kira kansa, al-azizu. Me cewa in an ce my lord alkali, kara cewa ana kiran Allah my lord, kara cewa alkali my lord. To zo ka ji ga kalman al'azizu: innaka anta, lallai Allah kai ne al'azizu, kai ne al'azizu mabuwayi, alhakimu mai hikima. To gashi cikin suratu Yusuf Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: Ya ayyuhal azizu massana wa ahlana dur wa ji'na bi bida'atin musja fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna Allaha yajzil mutasaddiqin. Ya ayyuhal azizu, ya kai wannan al-azizu, al-azizu wazirin Misra. Waye al-azizu a nan? Allah ne? Annabi Yusuf ne al-azizu. Can al-azizu innaka antal azizu, nan kuma al-azizu Annabi Yusuf. Gashi da alif da lamun din, al-azizu. To ina hikiman cewa an cewa alkali my lord, an cewa Allah my lord, ya kai zama haka? Zo kai mana bayani ya kai a cikin Alkur'ani Allah ya kira kansa al-azizu, ya kira Annabi Yusuf al-azizu. An ji na ɗaya. A wata ayar Allah cikin suratu Yusuf ɗin dai ya ce qala ma khatbukunna izrawatunna Yusuf an nafsihi qulna hasha lillahi ma alimna alaihi min su'in qalat imra'atul azizi. Matan al-azizu sai ta ce, qalat imra'atul aziz, matan al-azizu. Allah yana da mata ne? To gashi Allah ya kira kansa al-azizu, ya kira wani al-azizu. Mun barka mun sake maka kan saniyan, su fito su su yi bayani, su fito su su yi bayani. To bayan wannan ko, to bari ku ji na biyu, kalman almaliku sarki. Allah ya kira kansa almaliku sarki, an kira kuma wani wanda ba Allah ba shi ma an kira shi almaliku. Eh, suna ɗaya gashi gashi gashi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul aziz al-jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa, la ilaha illa huwa al-maliku, al-maliku Allah, al-maliku Allah. To ku tafi cikin suratul sura, a cikin suratul Hashir wannan ko, to ku ƙara zuwa cikin suratu Yusuf ku ga me Allah ya ce. Wa qala al-maliku inni ara sab'a baqaratin simanin. Wa qala al-maliku, sarkin sai ya ce na yi mafarki. Allah yana mafarki ne? Can ya kira kansa al-maliku, ya kira sarki kuma al-maliku. Yayi kenan. Sai yasa wannan tauhidin da suke kiran su akai, wai har da cewa wannan tauhidi ne muke gaya muku daga littattafai, dabbanci dai. Wannan ne tauhidi? Ibnu Taymiyya ya dora ku akan hauka kawai, ya dora ku akan hauka, ba ku da tauhidi, ba ku san me Allah ba. Gashi Allah Tabaraka wa ta'ala, tauhidul asma'i was sifati, ba a kiran wani da sunan Allah. Tafaddal, tafaddal, duk bayanin da zaka yi kuma mun sani. Mahaukatan banza, mahaukatan wofi, daƙiƙai kawai. To bayan wannan kalmar rabbu, Ubangiji, rabbu ana kiran Allah da shi kuma ana kiran mutum da shi. Qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbin nasi, ubangijin mutane gashi. Wa kadhalika yajtabika rabbuka, haka Ubangijinka zai zaɓe ka, rabbu gashi. Alqur'ani ne Allah Tabaraka wa ta'ala ko. To bari ku ji kuma ga wanda kuma ba Allah ba, shi ma an kira shi da rabbu din. Ya sahibai sijini amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamran. Annabi Yusuf ya gaya wa mutanen nan na cikin kurkuku guda biyu, ya ce ɗaya daga cikin ku zai shayar da ubangijinsa giya. Ana nufin Ubangiji Allah ne anan? Can gashi kuma Allah ya kira kansa rabbu, gashi ya kira wani rabbu. Wa qala lillazi zanna annahu najin minhuma udhkurni inda rabbika, ambace ni a gurin Ubangijinka. Rabbika nan Allah ne? Wawaye. Sai yasa ku je ku koma ku yi checking din wannan tauhidul asma'i was sifati din. Ka'idar da Ibnu Taymiyya ya baku karyayyar ka'ida ce, karyayyar ka'ida ce, ba ku san me kuke yi ba. Dabbobi mahaukata, dabbobi mahaukata wanda ba su san me suke yi ba, kilabun nari. Sannan ga wannan ayar ƙarara ƙarara ga ta, Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa kan Annabi Nuhu ko fa iza stawaita anta wa man ma'aka alal fulki fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin wa qul rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin. Fa iza stawaita anta wa man ma'aka alal fulki, idan ka daidaita kai da wanda kuke tare da su a cikin jirgin, ka ce godiya ya tabbata ubangijin da ya tseratar da mu daga azzaluman mutane. Wa qul, Allah ya ce ka ce rabbi ya Ubangiji anzilni munzalan mubarakan, Allah ka ajiye ni a guri wanda yake mai albarka, wa anta khairul munzilina, Allah kai ne khairul munzilina, kai ne khairul munzilina, Allah ne khairul munzilina. Kun ji Allah ya kira kansa khairul munzilina ko? To ku taho cikin suratu Yusuf, ga Annabi Yusuf. Allah ya ce walam ma jahazahum bi jahazihim qala atuni bi akhin lakum min abikum ala tarawna anni ufil kaila wa ana khairul munzilin. Allahu akbar. Allah khairul munzilina, Annabi Yusuf khairul munzilin. To mun bar ku da wannan, ku je ku warware mana ya aka yi haka ya zamanto haka.
Ya aka ya zamanto haka? Dan haka lauyoyi ba wani abu. In ka tsaya gaban alkali, in kana son case ɗinka ya tafi, ka ce "My lord", ba Allah ba ne. Dabbancin wahabiya ne kawai, dabbobi ne, su fahawul alami ne, wawaye ne a tunani, garori ne. Eh, ku rabu da su, ku rabu da su, ba komai. Ce "my lord" ba komai ba ne, ba Allah kake nufi ba, ba Allah kake nufi ba. Ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wani sunayen da ya kira kansa da shi, ya kira wasu bayinsa da shi a cikin Alkur'ani. Ba komai, kai ka san ba Allah kake nufi ba. To wannan a taƙaice mun shafa kan wannan, duk da na ga wani wai kadiyarsa, wai ya ce wai ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah, Allah ka ba mu hankali. Wai ya ce wato kai ba wahabi ka rasa yadda ka san sai sun gama zuƙo zuƙe-zuƙen su ne suke zuwa su zo suna wannan haukan ko oho. Wai ya ce wai an yi girgizan ƙasa a Maroko. To ina shehin nasu, waliyin nasu da suke cewa wani abu? In waliyi ne, me yasa aka yi girgizan ƙasa? Yanzu da haka ake gane karatu. Yanzu kwanan nan ba aka yi tsawa, aka yi dinga ruwa da iska mai ƙarfi ba a ga Ka'aba, ana gani abubuwa yana ta tafiya da mutane, yana watsar da abubuwa a cikin Kaba. Sai ka zo ka ce dan wannan girgizan kasan da wannan dan wannan ruwan da aka yi mai yawa da yanda ya tafi da abubuwa a cikin Kaba, Kaba ta zama ba ɗakin Allah ba kenan. A Madina ba a yi ruwa da yawa ba, aka yi tsunami da waɗansu abubuwa, wannan shi yake gwada Madina ba ta da albarka? Ba a kashe annabawan Allah ba ma, ba a kashe annabawa ba ma, Qur'ani ya gaya maka an kashe annabawa. Wannan shi yake gwada me? Jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku Wahabiyawa ba ku daddatsa su kun kashe su ba? Ba ku kashe jikokin annabi ba Wahabiyawa? Ka rasa mutum in yana tunani yadda ka san kwakwalwarsa an cire ta daga nan ta koma tafin kafa. Hey, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a gurguje bari mu ji shi kuma wancan, shi kuma a gurguje mu sa shi mu ba shi ansa. Wannan mun gama da shi, wannan assignment ne muka ba su, in sun ga dama su je su yi karatu. Ga ɗayan shi kuma bari mu ji shi, shi kuma mu ba shi ansar da ta dace da shi, daidai da shi. Ai mu ka taba za ka yi bayani, wallahi za ka yi bayani. Ba wani bawabiye da zai zo ya yi mana wani wayo ya mana. Duk wanda ya taba mu, waɗanda suke da masu ɗan hankalin cikin su, ku yi haƙuri, dabbobin cikin ku ne suke jawo muku. Yawwa, dabbobin cikin ku ne suke jawo muku. Da haka da Allah ku yi haƙuri, bari mu sa shi mu ji me ya faɗa, sai mu ba shi ansa daidai da shi insha Allah. Ga abin da yake faɗa, wai sunan shi Mai Kwana ko?
Ban san wace irin karantawa za a yi ma al'umma ba. Ba a taɓa yan ɗariƙa da suka ɓata addini a ƙasar nan ba. Shehu Tijjani ɗan damfara ne. Wallahi tallahi ma ɗan damfara ne. Ba malami ba ne, ɗan 419 ne. Ka haɗa shi da waɗannan jigajigan malamai, ka haɗa Tijjani mai kuɗin jabu, jahili, wanda ma aka kore shi daga garin shi saboda cin amana da zamba cikin aminci. Mutumin da ya batar da mutane, ya shiga cikin irin gumakan da ake cewa inna hunna adallalna kathiran minan nas, alladhi adalla kathiran minan nas. Ya dan Tijjani zai zama musulmi dan ya yarda da Allah, ya yarda da Muhammadu?
To a nan ba ya kamata in ƙara tura yan uwanmu wani sako. Wai na gani akan kadiyar Salatul Fati, ya kaga wannan bawabi, wallahi Awul Fatai kayi ridda, kayi ridda. To kai yanzu bawabi, in na yi ridda a wajen ka sai me? La ilaha illallah. Wannan kadiyar tana ɗaya daga cikin kadiyar da na samu nishaɗi a lokacin nan sosai. Ina zaune a gida, in na buɗe ina ta kallon masu dogayen gemu suna jawabi, sai in yi ta dariya, in yi dariya, in yi dariya, in ce kai, wannan magana lallai Salatul Fati ta kai ta sha su. Kai yanzu dan Bawabi ya ce maka kayan o dama ni musulmi ne a wajen ka, tafi. Shi wannan jakin Mai Kwana ya faɗa a fatawa Allajinatid Da'ima, sun riga sun faɗa, suka ce ɗan Tijjaniya a wajen ku kuwa biyawa kafiri ne, ba ku abin shi sallah. Tijjaniya min ashaddil firaqi, min ashaddi firaqil Islami kufran au kama qalu dai, haka dai suka ce. To ni dan Bawabiya ya zo ya ce min kafiri, sai me? Duk ran da ka ji Bawabiya bai kafirta ka ba, ka binciki musuluncinka. In ka ji dan Izala ba Wahabiya baya kafirta ka, to ka binciki musuluncinka, ka binciki musuluncinka. Amma ka ji ya ce maka kafiri mushi, to ka gode wa Allah, lokacin kai ne cikakken muwahhidi mai ta Allah. In duk duniya za su goya mai baya, a lokacin ka wanzu kai kadai ne muwahhidi. Wallahi, wallahi. Kafiri, kafiri, ka daɗe ba, Allah ya tsine maka albarka in baka kira ni kafiri ba. Ka daɗe baka yi ba, daƙiƙi karan wuta kawai.
Ka daɗe baka yi ba dan wahabiya kai da ga zo kana kira na wai kafiri, sai me? Dan annabi ci gaba da kira na, ci gaba da kira na, faɗa sai me? Sai in zama kafiri dan ka faɗa? An samu waɗanda suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iya kadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Wanda suka jingina kalman hauka, suka jingina kalman hauka da kaza da kaza wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya zama haka. To haka masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu ba ka in akwai kalman gaba da kafirci in baka kira ba Allah ya tsine maka albarka. Kuma muna nan daram ram ba ja da baya akan abin da muka faɗa, muna nan. Da haka shi wannan barin bashi ansa, ya taɓa Shehu Tijjani ko? To daɗin mu kenan, ai ku kuka faɗa, ku yi haƙuri, kuka ce shi kun ga yanzu abin da ya faɗa jahilci ya faɗa. To ni barin faɗi ilimi, barin faɗi ilimi, eh barin faɗi ilimi, ku ji me malamai suka faɗa akan Ibnu Taymiyya. Dan haka irin su babanmu Malam Abdul Wahab da irin su Malam Aminu Daurawa da sauran waɗanda suke masu tunani a cikin wahabiyan, ku yi haƙurin kun ji mun taɓa Ibnu Taymiyya. Irin waɗannan daƙiƙin su masu kwana su suka jawo. Allah ya ji kan Malam Bello ya ba dan ya mutu ba, ya ce ina sunan wannan mutumin na Zamfara? Sai wani ya ce Malam mai kwana. Ya ce kai mai kwana kake cewa mallan, mai kwana kake cewa mallan? Ya ce mai kwana kake cewa mallan? Ai wannan gaba ɗaya a rufe yake. To ku zo mu tattaru mu da ku mu ji me malamai, ba ni ba, kar ka fusata, ba ni ba, me malamai suka faɗa akan Ibnu Taymiyya, me malamai suka faɗa akan Ibnu Taymiyya. Idan mun duba dafa ushubahi tashbibi a kufit tanzi, shafi na 100, shafi na 90, shafi na 97 da kuma shafi na 104 daidai, za mu ga abin da aka faɗa. Shi Ibn al-Jauzi ya kawo cikin littafin nan ga abin da malamai suka faɗa kan Ibn Taymiyya. Kaga shi abin da ya faɗa kan Shehu Tijjani hauka ne. To zo ka ji me malamai suka ce akan Ibn Taymiyyah naka. Suka ce laqad khada Ibn Taymiyya fi masailil asma'i was sifat wa huwa mimman la yuhsinu al-khawda fiha. Ibn Taymiyya ya kutsa cikin masail na al-asma'u was sifat na Allah Tabaraka wa ta'ala, sunayen Allah da sifofinsa, kuma bai iya karatu a wannan fannin ba, bai da hazi kwata-kwata, kamar yadda yanzu Dr. Jaki ya gama karatu a gurin wannan tauhidul asma'i was sifat kenan. Kun ji irin Ibn Taymiyyah. Sai suka ce fartadama fi mustanqa'i tajsimi wat tashbih. Dan haka Ibn Taymiyyah ya rubza cikin ramin jikkita Allah da mai da Allah mutum. Yace kaman sabaqahu min ikhwanihi almujassima, kaman waɗanda masu mai da Allah jiki yan uwan Ibn Taymiyyah suka gabace shi. Bayan wannan al-Imam Taqiyuddin al-Hisni shi ma ya kawo a cikin wannan littafin shafi na 89 zuwa na 90 daidai, ya ce qad gharrahu bi nafsihi sana'ul awami alaihi. Abin da ya rudi Ibn Taymiyyah, wawaye da suke yaban Ibn Taymiyyah, irin su waɗannan mai kwana da irin su Dr. Jaki, kanyan Shekul Islami wawaye. A lokacin akwai Ibn Taymiyyah yana tare da irin wannan wawayen, sai ya rudu, wawayen gari suka ruɗe shi. Sai ya ce wa kadhalika alhamiduna min alfuqaha'i al'aruna 'ala al-ulum allati biha yujma'u shaml al-adilla 'ala al-mardi. Yace haka kuma mutane malaman fiqh waɗanda ba su san me suke yi ba, wanda ba su san me hakikanin ilimi ba, suka yi ta yaban Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya ɗauka shi malami ne, alhali dolo ne. Yace wa kana ba'dhum, daga cikin malamai akwai waɗanda yusammi hatiban laili, suka ce Ibn Taymiyyah mai itacen dare ne, sari ɗanye sari bushashe, daƙiƙi ne. Yawwa, wa ba'dhum yusammihi, wasu daga cikin malamai ma suna kiran Ibn Taymiyyah al-haddar al-mazzar, mutum mai yawan sirin buhana, ce ce ku ce, bai da basira, daƙiƙi ne. Gashi malamai ne suka faɗa. Wannan yana ɗaya lokacin da Safiyuddin al-Hindi ya takura shi, ya matse shi a wajen muƙabala. Dalilin lokacin aka kama shi aka jefa shi a gidan kurkuku. In ya kama shi sai Ibn Taymiyyah ya tashi daga nan ce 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 yayi surutu, ya koma nan, ya koma nan. Safiyuddin al-Hindi ya ce kai tsaya, ma araka illa ka usfurin kullama aradtu an akhuzahu tara min gusinin ila gusinin. Yace kai Ibn Taymiyyah, ganin ka nake kaman wani ɗan tsuntsu, lokacin da na yaka zan damƙe shi sai ya tashi daga nan reshen sai ya koma nan reshen. In ji Safiyuddin al-Hindi, gashi abin da ya faɗa. To al-Imam al-Allama Sheikhul Islam fi zamanihi Abul Hasan Ali bin Ismail al-Qaunawi, babban malami shehun musulunci a zamaninsa, barka ji me ya ce akan Ibn Taymiyyah.
Yace wattafaqal huzzaqu, me kwana matso kusa zo ka ji. Wattafaqal huzzaqu, malamai masu kaifin basira kaf sun yi ittifaki fi zamanihi, a zamanin Ibn Taymiyya, min jami'il mazahibi, daga dukkan mazhaba, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hambaliya, Zahiriya, dukkan malaman waɗannan mazhabobin sun yi ittifaki ala su ifahimihi, cewa Ibn Taymiyya daƙiƙi ne, bai da fahimta. Ba Shehu Tijjani zaka zaga ba, kaji wanda malamai suke bayani a kansa. Wa kasarati khada'ihi, sun yi ittifaki akan cewa Ibn Taymiyya yana da yawan kusakurai. Wa adami idrakihi lil ma'akhiz daqiqa, da yanda ya zamanto dolo ne, baya iya gano abubuwan da suke masu zurfi na cikin ilimi. Wa tasawwuriha, baya iya fahimtar su ya riske su. Arafu bidhalika, sun gano Ibn Taymiyya dolo ne, wawa ne, bil mufawada, ta yanda suka tattauna da shi, fi majalisil ilimi, a guraren zama na ilimi. Ka je ka duba, in babu ka zo. Dukka wannan ya ƙara faɗa a shafi na 29 zuwa na 30. Wa ƙala aidan, ya faɗa, bari ka ji ƙarara, mai kwano matso ka ji waye malamin ka, ba Shehu Tijjani zaka raina ba. Wa ƙala, ya ce Ibnu Taymiyya min a'azamil kazaba. Ibnu Taymiyya shi yana daga cikin mafi girman makaryata a duniya. In kana neman makaryatan duniya da lahira ka samu Ibnu Taymiyya, an rufe ƙofa. Wal fujjari, yana daga cikin manya-manyan fajiran duniya. Wa annahu la dina lahu ya tamidu alaihi. Ibnu Taymiyya bai da addini, bai da addini. To mu tafi gurin Al'allama Ibnu Hajarin al-Haitami cikin littafinsa Al-Jauharul Munazzam fi Ziyaratil Qabril Mukarram, ka ji mai abin da ya faɗa akan Ibnu Taymiyya. Ba Shehu Tijjani zaka taba ba, ka yi haƙuri, zo ka ji ga malamai abin da suke faɗa. Suka ce man huwa Ibnu Taymiyya, waye Ibnu Taymiyya, hatta yunzara ilaihi, da za har ma za a juya a kalle shi, aw ya ula fi shay'in min umuri dini alaihi, ko kuma a ɗauki wani abu na addini a ce an mayar wai ana jiran bayanin Ibnu Taymiyya. Waye Ibnu Taymiyya? A cikin Alfatawal Hadisiyya ya ƙara faɗa, ka ji, bari ka ji, ga tataccen ɗan iska, zo ka ji da kyau, zo ka ji da kyau. Malam Ibnu Hajarin al-Haitami ya ce Ibnu Taymiyya abudun, wani bawa ne, khazalahu Allah, da Allah ya tabar da shi. Ibnu Taymiyya bawa ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabar da shi, wa adallahu, ya batar da shi, wa a'amahu, ya makantar da shi, wa asammahu, ya kurumtar da shi, wa azallahu, ya kaskantar da shi. Wa bizalika, da wannan abin da muka faɗa, sarrahal a'immatu, malamai na Allah suka yi bayani cewa wannan ne sifan Ibnu Taymiyya. Bayyanu fasada a hawalihi, sun bayyana munin halin Ibnu Taymiyya, wa kadhiba aqwalihi, da munanan zancensa. Wa man arada zalika, duk wanda yake son ya ga abin da malamai na Allah suka faɗa akan Ibnu Taymiyya, fa alaihi bi mudala'ati kalamil Imam al mujtahid al muttafaq ala imamatihi, ya je ya duba zancen babban malamin nan wanda duk duniya suka yadda malami ne, wa jalalatihi, suka yadda yana da girman daraja, wa bulughihi martabatal ijtihad, duk duniya suka yadda ya kai matakin ijtihadi. Wani malami shine Abul Hasan As-Subki wa waladihi At-Taj As-Subki. Ya je ya duba manya-manyan maganganun waɗannan manya-manyan malamai guda biyu, zai ga me suka faɗa akan Ibn Taymiyya. Ya duba maganganu irin na su Sheikh Al-Izz ibn Jama'a, ya duba maganganu na malaman zamanin Ibn Taymiyya daga Shafi'iyya da Malikiyya da Hanafiyya, kai har da Hanabilan wanda yake dawon ya fito daga cikinsu, duk zai ga abin da malamai suka faɗa cewa Ibn Taymiyya zindiki ne, fajiri ne, fasiki ne. Laka mai kwano, ka koma makaranta in kana neman babban fasiki, fajiri, dan 419. In an samu Ibn Taymiyya an gama. Dan 419 din imani, in an samu Ibn Taymiyya an gama. Ka koma ka je kai karatu, ka kuma fitowa ka ƙara zagin Shehu Tijjani, in ƙara rikito wasu malaman, ba iya wannan ba. Ibn Hajarin al-Asqalani cikin Addurarul Kamina ya ce mana wa minan nasi, daga cikin malamai, manyan sibuhu ilan nifaq, akwai wanda ya ce Ibnu Taymiyya katan munafiki ne, liƙaulihi, saboda baƙaƙen maganganu da ya gaya wa Sayyidina Ali, ya ce inna Aliyan kana makhzulan haisu ma tawajja, Sayyidina Ali ya kasance abin taɓarwa ne di yanda yayi, inji Ibnu Taymiyya. Ya ce Wa innahu hawala al-khilafata miraran, Sayyidina Ali yana ta ƙoƙarin ya ga ya ƙwace khalifanci so da yawa, falam yanalha, amma bai same ta ba. Wa inna ma qatala lirriyasati la diyana. Ibnu Taymiyya ya ce Sayyidina Ali yayi yaki ne lirriyasati dan ya samu mulki, la diyana, ba dan ɗaukaka kalman Allah ba. Da haka wannan gaurakin malamin naka Ibnu Taymiyya, kana da wannan gaurakin daƙiƙi da malamai suka yi magana a kansa, kai ne zaka zo kana cewa Shehu Tijjani babban dan 419. Ibnu Taymiyya babban shaƙi fajiri, bawan da Allah ya batar da shi Ibnu Taymiyya. In ji ni ba, in ji ni ba, babban munafiki Ibnu Taymiyya. Gashi na karanta, a je a duba in babu a zuwa ƙaryata ni, a duba in babu a zuwa ƙaryata ni. Kuma wallahi ba su kaɗai ba ne, har yanzu na kasa ganin wanda ya musanta wannan ne nake ta karanta su, suna nan. Zan iya ɗauko malamai 100 wanda suka dirji hancin Ibnu Taymiyya, malamai 100 wallahi. Kuma mai kwana in ka isa fito ka ƙara zagin Shehu Tijjani dan girman Allah, dan uwaka da ubanka, ka fito ka ƙara zagin Shehu Tijjani ka gani, ka ga yanda zan yi da Ibnu Taymiyya. Sai ka gane wannan farin haɓan naka na banza ne da wofi. Ka fito ka ƙara zagin Shehu Tijjani in ka isa, fito ka ƙara zagin Shehu Tijjani. Wannan na ba a hankali ne na yi wa Ibnu Taymiyya wannan abin alfarman wasu daga cikin Wahabiya, malaman Wahabiya, kamar yadda nake faɗa, yadda suna kira cikin usulubi da girmamawa da sauransu. To muna kiyaye mashair ɗinsu. Da ba dan su ba kai, da ba dan su ba yau da kaga yadda zan yi. Kuma kai na fahimci matacce ne, in na taba ka na taba gawa ne, banza ne da kiki ne kai. Sai sa nake shaƙe Ibnu Taymiyya dan na fahimci shine ranka. To in ka isa dan Allah dan Annabi ka fito ka ƙara taɓa Shehu Tijjani ka gani, wallahi allazi la ilaha illa huwa, sai na yi wa Ibnu Taymiyya halka 10. Ka fito ka ƙara zagin Shehu Tijjani, dattijan banza, dattijan wofi, daƙiƙi, wanda ƴan uwanka ma sun faɗa koranka aka yi a Madina, koranka aka yi a Madina, sun faɗa koranka aka yi a Madina. Ka je can ka tafi a jahili, ka dawo a jahili. In ka zo ka zauna ba abin da kake yi sai iya jahilci. Da haka waɗanda wasu daga cikin salafawan da bai musu daɗi ba su yi haƙuri, ba da su muke yi ba, su sun san waye taɓo mu. Kuma ba zai yi irin su mai su kwano da irin su Dr. Jaki su zo su taɓa Shehu Tijjanin taɓa su ba, ba zai yi ba. Dole Ibnu Taymiyya zan take yawwa, tunda ni ma ba ni suka taɓa ba, Shehu Tijjani suka taɓa, dole Ibnu Taymiyya zan take. Wannan shine magana. Wanda ya zo mana da laluma ba komai, wanda ya zo mana kuma yake ganin shi gwiwarsa ta yi ƙwarai, wanda ya fasa Allah ya tsine masa albarka, Allah ya tsine masa albarka. Da haka wannan nake ƙara abinda zan rufe da shi, nake ƙara jan hankalin yan uwa, ka nutsu. Ita ɗariƙar Shehu Tijjani kana yi, ba wani wanda, bari ku ji yan uwa, ku ji da kyau, ba wani wanda yake ɗariƙar Shehu Tijjani da yake wai Shehu Tijjani alfarma ko yake wa ɗariƙa, duk girmansa duk ƙanƙantansa, kansa yake taimaka, kansa yake taimaka. Wanda yake ganin ƙa'idojin ɗariƙa da me ya fita in bata masa ba. Yawwa, duk wanda kaga yana yin ɗariƙan nan kansa yake taimaka, ba wani wanda ya zai kowaye komin girmansa komin waye shi, kawai kansa yake taimaka. Ƙa'idojin ɗariƙan ba su maka ba, ka fita, ka fita. Amma kar ka zamanto dalilin da zaka zamanto kai ne ta kan kai ne kwari da bakan da za a dinga ɗanawa ana harbin Shehu Tijjani target. Abinda Shehu Tijjani ya faɗa, in ka yadda fa nima, in baka yadda baka bar mai ɗariƙansa, ba dole, ba dole. Ana shiga ana fita, ka fita, ka fita in kana so. Wannan shine magana kawai. Duk wanda ka ganshi a cikin za a ɗariƙa zaɓin Allah ne. Kuma mu dai albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har abada ba abin da zai yi mana wannan Shehu Tijjani mun ji mun gani mun riƙe kam. Ba wani wayo da Wahabiya za ku mana, man sake Ibnu Taymiyya ba ruwanmu da shi, Allah bai turo mana shi ba, Allah bai mana kaza ba, kuma ku fito ku faɗa ga kan Shehu Tijjani. Ƙarya ne, ba za mu faɗa ba, mun gano ka. Mu da Shehu Tijjani tip da taya kankan, mu da Shehu Ibrahim kankan, mun riƙe su kankan. Yawa, wanda zai yadda ya yadda, wanda ba zai yadda ba ya yadda. Kuma a yanda muka ga Shehu Tijjani muka so shi, muka bi shi, muke kaunansa, muka yadda da shi, ka taba shi kai ma muna da wanda mun san mun dirza masa sai ka ji zafi a ranka. Wallahi in takunu ta'lamuna, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Na san in ka taba Shehu Tijjani ka karcane shi na ji raina yayi daci, kai ma na san in na goga wa Ibnu Taymiyya kai ma ranka sai ya ce na sosa a cikin ranka. Kuma na riga na sani har ce na zan yi magana ma kai ka san ba irin naka ba ne.
Muna yi ma muna tausayi. Da wata magana in na lailayo ta na shimfiɗa wa Ibnu Taymiyya, wallahi sai ka kasa bacci, wallahi sai ka kasa bacci. Ba ran da za a taɓa Shehu Tijjani in gagara taɓa Ibnu Taymiyya, ba ranan kawai, ba ranan. Wannan shine kawai wallahi. Wanda ya taba, wanda suka zo cikin girmamawa, wannan abin da Shehu Tijjani ya faɗa su suna ganin kaza ne tare da girmamawa, su ma sai mu biyo muna ganin abin da Shehu Ibnu Taymiyya ya faɗa ai tare da kaza da girmamawa. Wanda kuma ya zo mana da tsiya tsiya za mu dirje shi, muna da guduman dukan kansa. Jama'a, Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Na san wasu za ku kasa bacci, ku yi haƙuri, yanayin karatun ne haka, sai kun ɗan.